أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na ɗan gatan Allah. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To akramakallah, a cikin zamanmakin da suka gabata ba mu dai gushe ba cikin maudu'in mu musulunci da neman halal. Bismillah kuma da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إن وما السلام عليكم، أسعد الله أيامكم وتقبل أعمالكم.
وأعمالكم.
Alam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, muna ƙoƙari ne kamar yadda na faɗa miraran wata kiraran mu kawo ruwayoyi da suka gangaro daga Ahlul Baita alaihimussalam wanda suke tukewa ya zuwa ga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi akan neman halal. Wanda na faɗa insha Allahu malamai masu zuwa za su yi ƙoƙari su kawo hanyoyi da mutum zai bi da za su taimaka mishi daidai da yadda ruwayoyi suka zo da sauran abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Wanda na faɗa ni babban hadafi a waɗannan hadisan da nake kawowa shine wanda yake akan neman halal yana nema daidai gwargwado mastata'atum, to akwai buƙatar ya ɗaga ya yi sama ya kai haƙƙa tuƙatihi, ya ƙure maneji.
Na'am.
Wanda ya ƙure ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bai ƙure ba ya ƙure.
Na'am.
Mai saku-saku ya riƙa da gaske, wanda bai kama hanya ba ya kama. Wannan kuma babu shakka abin da na yi imani da shi, madamar mutum da gaske yana riko da Ahlul Baita alaihi salam, ba yanda za a yi ya ji waɗannan hadisan face sai ya zabura.
Sosai.
In yana a kai zai gode ma Allah kuma zai ƙara ƙarfi.
Na'am.
In kuma sako-sako yake yi zai riƙa da gaske.
Na'am.
In kuma baya yi to yanzu zai fara nema sannan ya nemi gafarar shekarun da ya fito bai nema ba.
Sosai.
Wannan yasa na faɗa miraran wata kiraran, ma damar mutum zai kalli zantukan Ahlul Baiti alaihi salam yana da buƙatar ko dai ya zama malami ko ya zama mai kuɗi.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
Saboda ɗabi'ar zantuka ɗin sun isa su yunƙurar da shi zuwa karatu, sun isa su yunƙurar da shi zuwa neman kuɗi.
Sosai.
Ma damar zantukan za su rinka ƙwanƙwan a kunnuwan shi, to a kowanne zai yi iya iya abin da zai iya.
Na'am.
Wannan kuma na faɗa zai taimaka ba iya wannan zamanin ba, ko a wancan zamanin da ya gabata ilimi da kuɗi suna da rawa da suke takawa ba ta wasa ba.
Sosan gaske.
Ilimi na faɗa da dukkan ma'anonin shi, ba wai ina magana iya malamin addini ba, na ilimi a kowane fanni a duniyan nan. Kuma da al'ummar da ya zama ilimi da tattalin arziki yana hannunsu, dole a tafi da su a wannan duniya din.
Na'am.
Ba iya guraren mu bala, a ko'ina a wannan duniyar dole a tafi da su.
Na'am.
A zaman da ya gabata akwai abin da na fara ishara da nuni a kai wanda magana ta kama ban kammala abin da ko ban isar da abin da nake so in isar ba.
Saƙon da kuke so Sosai. Na'am.
Wanda na yi ishara da nuni da cewa akwai salo da Imam Ali alaihi salam ya ɗauka wurin magance talauci lokacin da gwamnati tana hannun shi. Salon shine ya yi ƙoƙari ya samar da yanayi da kowa zai iya nema, ma damar da gaske yana so ya nema, to akwai hanyoyin da zai nema.
Na'am.
Sannan ya yi ƙoƙari ya rage yawan masu karɓa daga gwamnati.
Na'am.
Duk wani da yake aikin da ba buƙatar shi ko kuma la baya aikin komai, Imam Ali ya ga ba buƙatar ya zama wannan ana ba shi kuɗi a baitul mali, ana ba shi kuɗin al'umman musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da aikin da yake ko dai maimaici ne, ko kuma asasan bai aikin komai, ko kuma aiki ne da bai da wani amfani a gurin al'umma.
Bai da wani fa'ida sosai.
Irin ba waɗannan kuɗi, Imam Ali alaihi salam yake cewa yana karin tattalin arzikin
Ƙasa sosai.
ƙasa. Wani lokaci malamai sukan ɗauko wannan salon su kawo shi a aikin family.
Na'am.
Mutumin da kila yanzu yana so ya inganta tattalin arziki a gida, illa za a yi mai, za a daidaita shi ya dace da gida, tunda abin da yake da alaƙa da gwamnati wani lokaci 100% in ka ɗauko shi ka kawo shi gida ba dole ba ne ya ba da natija ba.
Mhm. Sosai. Mm.
Amma ta ya zai ba da natija a gida? Sai a zuba shi daidai da yadda ya dace da gidan, tunda kaga gida ba zai yi ka ce wani yana cikin gida ba ya fita waje ba.
Sosai.
Ba amma kuma kana da buƙatar a gidan ka rage yawan masu buƙata ya zuwa gare ka.
Mhm.
Tunda ma damar ya zama cewa duk wanda yake zaune a cikin gida kai ne masdari ɗin da zai rinka karɓa.
Mhm.
Kuma in ya zama cewa yanzu muna ƙaddara wanda yana fama bai yi aiki yanda ya kyautu da dacewa ba,
Na'am.
wannan yana nuna cewa dole a wayi gari ya kasa. Kuma za ka ga yana ɗaya daga cikin, in ka kalli gurarenmu wani lokaci za ka ga mai gidan ya yi iya abin ƙoƙari, amma sakamakon kowa gurin shi yake karɓa, wannan za ka ga ba zai kai labari ba.
Na'am.
Musamman farko-farko za ka ga masu zuwa makaranta da abin da ake buƙata na makaranta, masha Allahu barakallah, ya hayya.
Sosai, sosai.
Amma ana tafiya za ka ga al'amuran dai sai a hankali. Wanda ɗaya daga cikin hanyoyi akwai buƙatar manya-manya da suka taso a yaye su alhaku wal insafu,
Mhm. Sosai. Saboda a samu damar kulawa da sosan gaske.
saboda a samu na ƙasa. So amma kuma yafewa ba kuma a zo a yi ta mai rigima ba, ba a sama mai yanayin da zai je ya nema ba. La, tun farko a yi tsarin da za a sama mai da yanayin da ya kai wata mustawar da yanzu ya kamata ya ɗauki kanshi alhaku wal insafu.
Mustawa sosan gaske.
Sai ya zama mahaifi irshadi yake muke da shawarwari da tajribar rayuwa yake ba shi ƙari akan wannan. Shi ma yana da buƙatar ya zo ya kama wanda wala Allah ba na so in tsawaita bayani tunda ba maudu'i na ba ne, amma shi ma damar gida ya yi kyau to yana da wannan ne za ka ga masu tasowa a gidan rayuwarsu za ta yi kyau.
Sosai za ta yi inganci.
In kuma rayuwarsu ta yi kyau, za ka ga in sun assasa nasu gidaje, su ma gidajen nasu za su yi kyau.
Su za su yi kyau sosai.
Amma in ya zama cewa an samu matsala tun asali, muka yi yaren mutanenmu, ni ma haka na rayu, to ma damar za a rayu da ni ma haka na rayu, to gidan nan ka karanta mishi fatiha, ma damar ba a samu wani da ya canza wannan yanayin ba, to har duniya ta tashi haka za ka tarar da su suna tafiya.
Sosai.
To shi in aka sai kuskure ba shi ne a wanzu a kuskuren da baba ya yi kuskure ba, yana nuna 'ya'ya su zo su maimaita kuskuren baba ba.
Su ma su maimaita sosai.
La, yanzu da gaske baba ya yi kuskure, amma yanzu bahasi ba shi ne baba kawai ya yi kuskure a fatar baki ba, yanzu ya za a yi mu fita wannan yanayi din a aikace.
A aikace sosai.
So kaga to akwai hanyoyi da addini ya bayar da malamai masu zuwa nan gaba insha Allahu Allah za su yi ishara da nuni ya zuwa gare su. Wannan na so in kammala ne saboda na ɗan ɗauko shi a cikin kalamu ya jurul kalam, kada wani ya ɗauka ina cewa ne kila a rage ma gidan yawa.
Kalam ba a su.
La, gida in ya riga ya yi yawa ba maganar rage mishi yawa ake yi ba, a nema da hanyoyin da za a neme na samu, sannan kuma shi asalin mai gidan a rage mai ɗaukar wannan takalifi ɗin, tunda ma damar ya zama shi kaɗai ne ba a wasa'a ba, to kada'an ba dole ya kai labari ba, tunda dama an riga an yi yawa.
Na'am. Mafita ce za a nemi sosai. Mhm.
Ba wai kila a zo da karin maganar Malam Bahaushe, in dambu ya yawa baya jin mai ba.
Baya jin mai sosai.
La, a nan gurin ba muhallin shi ba ne in safi, ba maganar baya jin mai ba ne. Yanzu bahasi shine ya za a yi a tanadi mai mai yawan da zai iya wadatar dambu din.
Zai ishe shi sosai. Sosai.
Da gaske in yayi yawa baya jin mai, amma yanzu ana so a samar da hanyoyin da za a samar da menene mai.
Amma in babu mafi. Mai
Ba wai nawa karin maganar gyara ba ne, la, karin magana a muhallin shi yake. La, bahasi shine ba kuma mutum ya zo ya ɗauke shi ba ya ce ba yanda za a yi.
sosai.
La, akwai yanda za a yi alhaƙo da insafu, ko da ko ba daɗi akwai yanda za a yi a fita da matsala, ba kuma dole sai yanzu yanzu gobe gobe ba. La, ko da ko mai dogon zango ne.
Sosai.
Yanzu baba ya riga ya yi kuskure a lissafi da hisabi.
'Ya'ya za su yi tahammuli, la aƙalla ko da ko nan gaba ya za a yi ne jikokin mu to kar su tarar da wannan yanayin a canza.
Na'am.
Ba dole sai yanzu yanzu ba, zai yi yanzu na yanzu su fita a fita, ba zai yi ba, la aƙalla a yi dogon hisabi da lissafi. Ba kuma a ce tunda ba haka yi ba mu ma dole ku yi haƙuri, ni ma haka na rayu. La, wannan mantiki din mantiki ne da alhaq wala insafin musulunci bai yi imani da shi ba, Ahlul Baiti alaihimus salam ba su yi imani da shi ba. Amma ko da yaushe wani abu da zaka tsinta a cikin ruwayoyin Ahlul Baiti alaihimus salam suna jaddadawa dole fa a tashi a nema ɗin nan fa.
Alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Hanyar samu ɗin nan ba fa shine ka zauna ba,
Mhm.
ba kuma shine addu'a ba.
Na'am.
Hanya ta samu shine tashi ka nema.
Sosai.
Saboda haka kana da buƙatar hanya ta nema, kana da buƙatar ka yi ƙoƙari, kana da buƙatar ka lissafa, kana da buƙatar tsari, kana da buƙatar tanadi, sannan ka yi tawakkali ka haɗa da addu'a.
Na'am. Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ya fita nema. Mun karanta riwayar da tana ɗauke da wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Me yasa ya fita nema? Ya ce saboda ina so Allah ya gani. Ma'ar yana cewa kafahallahu ma arkabu fiha illa iltimasa an yarani Allahu udhiya fi talabil halali.
Mhm. Na'am.
Ina so Allah ya gani na yi sammako cikin lokacin da rana, cikin rana ina neman halal ɗina.
Na'am.
Mun faɗa Imam Sadiq alaihi salam banda shi yana nema a yaren da yake da su, yakan ba su aje a nemo menene hannun jari.
Mhm. A nemo halal. Na'am.
Wani lokaci har a fita garin Madina aje wasu garuruwa gurin nema.
Na'am.
Amma tare da haka Imam Sadiq alaihi salam yana fita saboda yana so Allah subhanahu wa ta'ala ya gan shi a cikin rana yana nema.
Na'am. Mhm.
In aka tambaye shi me yasa, zai ce ba ku ji Allah yana cewa ba fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah ba.
Na'am.
Ba iya sallar juma'a Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ba.
Na'am.
La, yana magana kowace sallah in aka kammala kawai akwai buƙatar ku banzaba gurin menene nema.
Kowace sallah wajen ne. Na'am.
Imam Sadiq yake cewa me yasa kuke ganin ina nema? Da ƙa'ida shine mutum ya zauna da sunan yana wa addini hidima Allah zai azurta shi, da sunan addu'a Allah zai azurta shi, da na zauna.
Hidima. Mhm.
A ra'aita law anna rajulan dakhala baitan, da kana tsammani da mutum ya shiga gida ya rufe ƙofa, thumma qala rizqi, sannan ya ce arziki na Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mishi manna da salwa, ai tunda yana wa addini hidima Allah zai kawo mishi, tunda yana ibada Allah zai kawo mishi. Imam Sadiq ya ce kana tsammanin Allah ya yi tamar da hanya a wannan duniya ta wannan hanyar? Da ta wannan hanyar ce Imam Sadiq alaihi salam yana cikin masu hidimtawar addini. Duk wannan uzurin da zaka kawo baka kai shi ba.
Sosai. Sosai.
Idan ilimi ne baka kai shi ba, nashi ilimi ne ya gaje shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, madaran shi.
Sallah. Madaran shi ne.
Ibada ce. Imam Malik mai shugaban mazhaban Malikiya yana cewa bai taba zuwa ya tarar da Imam Sadiq ba illa a hali guda uku.
Mhm.
Ɗaya daga cikin menene? Bautar Allah.
Na'am.
Amma bautar Allah shi ba ta hana shi ya samu. Imam Sadiq yake cewa me yasa ba zan zauna cikin gida ba? Saboda ba haka Allah ya sabar da hanyar samu ba.
Na'am.
Duk wani dalili da za ka kawo hidimta wa addini, ibada wa ila akhiral qa'ima, ya ce ba hanya ba ne ta samu.
Mhm.
Ka kira Allah a wannan lokacin ka ce arziki na, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai karɓa ba. Imam Sadiq ya ce innahu ahadu salasa alladhina la yustajabu lahum da'watun.
Na'am.
Su kira Allah su ce ya ba su, yana cikin waɗanda Allah ba zai karɓa musu ba. In ma ka ga wani abu ya zo ka tabbata ba addu'ar ka ta kawo ba, saboda hanyar kawowa ba shine addu'a ba,
Na'am. Aiki ne.
aiki ne.
Mhm.
Wannan yasa mai tambayar yake ce ma Imam Sadiq alaihi salam, ka gaya min wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ba zai karɓa ma ba, sauran uku ɗin. Wannan yasa Imam Sadiq alaihi salam ya fara yi mishi bayani. Amma muhallin shahid ɗinmu wannan, me yasa Allah ba zai karɓa ba?
Na'am.
Ya ce war rajulu yakunu indahu shay'u, yana da buƙata, fa yajlisu fil baiti, ya zauna a gida, Fala yantashiru, ba zai tashi ya je ya nemi wannan buƙatar tashi ba.
Mhm. Na'am.
Wala yatlubu, ba zai nema ba. Wala yaltamisu, ba zai nema ba hatta ya kulahu. Buƙata yake da ita babu. Wai ya zauna a cikin gida wai ya samu wani wuridi mujarrabi na kawo tattalin arziki ila akhiril qa'ima, ya ce summa yad'u, sannan ya kira Allah ya ce Allah ba ni, bai tashi ya nema ba, ya ce fala yustajabu lahu.
Na'am.
Allah ba zai karɓa mishi addu'a shi ba. Saboda haka in ya ma ga ya yi addu'a an kawo, wala ya nemi sababi, Allah ba ya karɓi addu'a ba ne ba fa.
Na'am.
Saboda hanyar kawowa ba ita ce ba wannan. Wannan yasa na faɗa mai ruwayar ya tambaya su wane ne Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa musu ba. Waɗannan ukun da ya lissafa, ɗaya daga cikin wanda ya yi zaman shi wai da sunan yana hidimta wa addini ko da sunan ibada da kowane irin dalili da sunan tawakkali yana jira Allah ya kawo.
Na'am.
Ya ce rajulun razaqahu Allahu malan fa anfaqahu fi ghairi wajhihi.
Na'am.
Mutum na farko shine wanda Allah ya ba dukiyar, shi ya tashi ya nema, Allah ya ba shi, amma sai ya ciyar da dukiyar a wani guri da ba nan Allah ya ce ya ciyar da ita ba. A gurin da ba nan Allah ya ce ya ciyar da ita ba yana ɗaukar hanyoyi masu yawa.
Sosai.
Na farko, la ba a tafarkin Allah ba. Na biyu, la a tafarkin Allah ne amma wannan gurin ba nan ake so ya zuba ba, wani guri ake so ya kai su.
Na'am.
Akwai wajibai da suka hau kan shi, ya ƙi ɗaukar wajibai, ya je ya ba da kuɗin nan a gurin mustahabbi. Imam Sadiq ya ce in ya roƙi Allah ya ce ya rabbi rzuqni, Allah azurta ni, fa yuqalu lahu alam arzuqaka.
Mhm.
In ya ce Allah ba ni kuɗi, me Allah zai ce mishi? Ba na baka ba,
Na'am.
na riga na baka mana. So yanzu kai ka juya su gurin da menene ba nan ya kamata ka juya su ba.
Na'am.
Na baka saboda ka sarrafa su ko dai a gurin wajibi ko kuma a gurin yarda ta.
Wurin da ya dace sosai. Na'am.
In ka sauke wajibi ne ka sarrafa su gurin da na yarda, in baka sauke wajibi ba, ba ka ɗauki kuɗi ka kai su gurin mustahabbi ba. Waka ka zauna ka ce kana jiran in baka wasu, me Allah zai ce ma? Na baka mana. So kai ka kashe gurin da ba nan nake so ka kashe ba.
Sosai.
Idan baka sauke wajibi ba kar ka tafi zuwa mustahabbi. In ka sauke wajibi ka sarrafa su a hanyar Allah.
Sosai.
Amma ba ka sarrafa su ba gurin da ba na ce ba, kuma ka dawo kana kira na in baka abin da na riga na baka.
Sosai.
Ya ce wa rajulun da a'ala imra'atihi, mutum ne ya auri matar da ba ita ta dace da shi ba, ba kufa in shi bace, tana ta bashi wahala. Sai ya zo yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warware mishi. Allah zai ce mai to me kake so in yi ma ne?
Wanda tun akwai ka'idan tun farko ya kamata ka nemi wadda take ta dace da kai.
Ka nemo ta Allah da annabi, ba ka nemo ba. Yanzu ka kuskure har ya warware matsala hannuna take, kana addu'a in warware ma?
Sosai.
Har duniya ta tashi ba zan warware ma matsalar ta ba, kai ne za ka warware matsalar ta da kanka malam.
Mm.
Ya ce wa rajulun jalasa fi baitihi, ya zauna a cikin gidan shi ya ki tashi ya nema, ya ki kafa sana'a, kawai zikiri yake yana ya rabbi rzuqni. Allah zai ce alam aj'al laka as-sabila ila talabir rizqi.
Na'am.
Ban ce ma tashi ka je ka nema ba.
Mhm.
Ka zo kana ta wani an baka addu'a mujarraba za ka yi kuɗi, har duniya ta tashi Allah ba zai karɓa wannan addu'a ba, saboda hanyar samun shi ba shine ka nemi guri ka zauna ka yi addu'a ba.
Dole akwai buƙatan ka motsa ne.
Kana da buƙatar ka motsa ka tashi, sannan ka haɗa da menene?
Sosai.
Da addu'a.
Da addu'a sosai.
Wannan yasa za ka ga a littafanmu masha Allahu barakallah akwai addu'a ta nema, amma za ka ji Imam yana cewa kana kan neman, to in kana nema gashi.
Mhm.
Wannan yasa har ba wata sallah da mutum zai yi ta wajibi face a cikin ta mustahabbi ne ya addu'a Allah ya azurta shi,
Sosai.
musamman a sajadar ƙarshe.
Na'am.
Amma da sharaɗi yana nema, ba kuma ya zauna ba ya ce akwai wata sallah ta zo mujarraba ce ta samun kuɗi, za ka yi raka'a biyu bayan nan ka karanta addu'a.
Sosai.
Imam ya ba wanda yake nema ne, ba irin ka zauna gari ba malam, wanda yake motsawa ne.
Na'am, wanda yake motsa ne sosan gaske.
Wa illa da ita za ta warware matsala, Imam Sadiq alaihi salam sai ya zauna mana.
Mhm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin abubuwan da Allah yake gaya mishi yake cewa ya Ahmad,
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
innal ibadata asharatu ajza'in tis'atun minha talabul halal.
Na'am.
Allah yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kai Ahmad, a cikin abubuwan da yake gaggaya ma manzon Allah, yake cewa ibada duka in ka tattare ta, bauta ta, in ka kasa ta 10, ka tabbata kashi 9 na neman halal ne.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Na'am.
Fa in utiba mat'amuka wa mashrabuka fa anta fi hibzi wa kanafi.
Na'am.
Idan abincinka da abin shanka ya kyautata, ya daɗaɗa, ya zama na halal ne, kuma ka ci wanda ya dace da sha'aninka, ya ce a wannan lokacin kana cikin kiyayewa ta.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ɗan gatan Allah, mai mukamin ƙaba ƙausai ne au adana, yaushe Allah ya ce zai kiyaye shi?
Sallallahu alaihi wa alihi. Sai in ya nema ya ci mai daɗi sosan gaske.
Sai ya nemi halaliya, ya samu abinci na halaliya ya ci, abin sha na halaliya a bisa ƙa'ida, muhalli na halaliya, komai na halaliya, sannan Allah zai kare shi, sannan Allah zai kula da shi. Kai awa da kake jiran Allah ya kula da kai ya kare ka, baka tashi ka nema ba. Ka kai manzon Allah ne?
Wane mutum?
Akwai wani ɗan adam mai kusanci da Allah wanda ya kai shi kaɗai Allah yake kira da bawan shi bai ambaci sunan shi ba. Karanta ayoyin Alkur'ani ka gani. Duk wani annabi aka kira shi aka ce mai abdu, to ko dai a kafin a ce mai abdu sai an ambaci sunan shi, ko bayan an ce mai abdu sai an ambaci sunan shi.
Na'am. Na'am.
Amma ban da manzon Allah, subhanallazi asra bi abdihi.
Sallallahu bi abdihi.
Kaga shi kaɗai ake ce ma bawa, amma a haka Allah ya gaya mai yaushe zan kula da kai in ka tashi ka nema.
Na'am.
Kana jiran Allah ya kula da kai baka tashi ka nema ba. A taimaka a haska mana wannan ruwaya din
Na'am.
daga Abdul A'la Maula Ali Sam, ya ce istaqbaltu Aba Abdullahi alaihi salam fi ba'd turuq al-Madina fi yawmin sa'ifin shadid al-harri فقلت جعلت فداك حالك عند الله عز وجل وقرابتك من رسول الله صلى الله عليه وآله، وأنت تجهد لنفسك في مثل هذا اليوم.
Alaihi salam.
فقال يا عبد الأعلى خرجت في طلب الرزق لأستغني عن مثلك.
Allah Allah.
عبد الأعلى ɗin shi yake ba da labari da kanshi, ya ce na haɗu da Imam Sadiq alaihi salam a wani cikin wasu abin nan kwanoni na Madina, fi yaumin sa'ifin shadidil harri, ana tsananin rana, na haɗu da shi.
Na'am.
Me yake yi? Neman halal.
Na'am.
Imam Sadiq, mashabobin musulunci ka cukar ɗinsu haɗe su, ko dai kai tsaye ɗaliban Imam Sadiq ne ko ɗaliban ɗaliban shi ne,
Alaihi. Na'am. Amma kuma ya huto ya nemi na halal, ya nemi halal ɗin shi da kanshi.
kuma ya fito ya maimina halaliya da kanshi a tsakiyar rana.
To kaga wannan izina ne ga kowane malami ya motsa.
Ɗaya daga cikin mabiya ya haɗu da shi ya ce ji'iltu fidaka, Allah ya sa ni fansarka, matsayinka a gurin Allah da kusancinka na garin manzan Allah.
Na'am.
Nan kaga waɗanda ake wa kirari ɗan manzan Allah, a yi ma kaza, a yi ma kaza. Imam Sadiq bai zauna kai mishi wannan kirarin ba.
Na'am.
Kusancinka da Allah da kusancinka da manzan Allah ya wadatar da baka buƙatar ka sha wannan wahala a irin wannan yinin na tsananin rana.
Na'am.
Imam Sadiq yake cewa ya Abdul A'la, ya kai Abdul A'la, ka san me yasa na fito? Saboda na fito neman arziki ne saboda in wadatu da irin ku.
Tare da cewa yana cikin waɗanda sun san matsayin shi.
Ya san matsayin Imam Sadiq. Imam Sadiq ya ce ba na buƙatar irin ku da za su zo su ce min ni bawan Allah ne in zauna a gida, ni ɗan manzan Allah ne a ba mu a girmama mu.
Na'am.
Ya ce ba irin ku nake ba, saboda kawai kar in buƙaci irin ku na fito wajen nan.
Na'am.
Ba irin ku nake buƙata ba da za su hana ni in sauke nauyina da sunan wai ina da matsayi a gurin Allah, da za su hana ni in sauke nauyina da sunan ina da kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
Ba na buƙatar irin ku.
Me Imam Sadiq yake so ya ce? Duk mutumin da zai zo ya ce ma wai zauna, bai dace ka yi kaza ba, bai dace ka yi kaza ba, bai dace ka yi kaza ba, kana da buƙata a aikace ka nuna mai baka buƙatar irin su.
Mhm. Sosai.
La, wannan baya kore cewa yanayi ƙa'ida a hammu da muhimmu da mun yi isharar ta zai iya yiwuwa wani lokaci ya zama maslaha tana hukunta kar ka fita ka tafi da kanka.
Sosai. Saboda yanayi sosai.
Kila yawwa, kila fita ya tafi da kanshi zai iya janyo akwai wasu maƙiya da za su iya kashe shi ko wani abu mai kama da wannan, kuma addini ba zai ce yanzu dole sai ka tafi da kanka ba.
Sosai.
La,
Na'am.
zai iya yiwuwa akwai wani aiki in ya zauna da zai yi in ba shi ba, ba wanda zai yi shi.
Sosai.
In kuma ya ce zai tafi ya nemo da kanshi, to za a bar wannan aikin kuma ba wanda zai yi wannan aikin. Nan addini zai ce zauna ba da a nemo maka.
Na'am.
Wani lokaci zai iya yiwa nau'in sana'a ne bai dace da sha'anin shi ba, kila zai janyo ma addini kaskanci.
Na'am.
Addini zai ce eh to kar ka yi wannan, yi ta samanta.
Mhm.
Amma yanzu ya za a yi, kana da abin da za ka yi ta sama, kar ka tsaya ta ƙasa, tafi saman.
Na'am.
Baka da muminai bayan Allah su tallafa mai koda da sunan bashi ne, ya tafi ya yi sama saboda kiyaye karama da mutuncin addini ɗin.
Sosai. Addini sosai.
So wannan yanayi zai iya bambanta daga yanayi, amma ƙa'ida ta asasi ba mu da wani abu sunan kawai kana da kusanci da Allah, sunanka kai kana da wani matsayi, amma a tara ma wannan matsayin a hana ka kaje ka nema shi ba baka zai yi ba,
Na'am.
kuma ya zo ya baka mukami da matsayi. Zahirin al'amari wannan zai iya ba Imam Sadiq, amma Imam Sadiq ya faɗa ba so yake a bashi ba.
Sosai. Na'am.
Wannan tsakanin baka guda biyu.
Na'am.
Allama Tabatabai qaddasallahu nafsahu zakiyya, shi wani abu akwai matsayi ne da kusancin mutum da Allah.
Na'am. Da Allah subhanahu.
So wani lokaci ba dole ba ne wani bawan Allah in yayi ya hau mataki ba, mutum bai kai matakin shi ba ya ce zai hau, in bai kai ba ya hau kuma zai faɗo alhaku wal insafu.
Kowa ya ce shi ma sosan gaske wata mushkila za ta iya faru.
Eh, za ta faɗa. Allah kawai yana da buƙatar ya kiyaye ƙa'idojin addini.
Na'am.
Allama Tabatabai a duniyar sairi da suluku ya kai muƙamin da baya so in ba na Allah ba.
Na'am.
Ko dai ya samu da kanshi,
Mhm.
ma damar ba aiki ya samu ba, in ka zo ka ba Allama Tabatabai baya so, da kowane unwani ka bashi.
Mm.
Wannan yasa akwai wani mai kuɗi da ya same shi yake ce mishi a karama da yake ya je yana rayuwa a gidan haya.
Na'am.
Ya ce ma ya kamata a ce kana da shi. Ya ce ba mu gaba shi. Ya ce wannan kuɗin me ka kawo? Ya ce la a karama kallawo na kawo a sayi gida. Ya ce wallahi in dai sadaka ka ba da, ni ba na cin sadaka.
To, kaga sosai.
Mai zama ba sharifi ne, ya ba na cin sadaka. In kuma kyauta ka ba da, ni ba fakiri ba ne. In khumusi ne wala ba na karɓar khumusi.
To,
Wato da kowane dalili ka bayar ba zai karɓa ba.
kuɗin nan dai ba sa zama gare shi.
Wannan yasa lokacin da bayi da lafiya aka ce yana da buƙatar ya je kai da kwata a Tehran ya zauna saboda garin Qum bai dace da shi ba. Ɗan shi ya je ya kama gida da komai ya gama.
Mhm.
Bayan an gama, Allama Tabatabai ya ce to ya aka yi ne wane? Ya ce a baba ba matsala. Ya ce a'a ba haka muka yi da kai ba.
Faɗa min
Gaya min nawa ka kashe in biya, kan ba haka ba zan haɗa na da na in kuma ina kuma Qum.
ya koma ko mu ishi ya zaman shi.
Ce me yasa? Ya ce saboda ba na so wani ya bani ba Allah ba. Na da buƙatar in yi aiki da kaina Allah ya bani, amma ta hanyar wani ya zo ya bani ni la ni ba na so. So wannan kaga wannan muƙami ne.
To kaga wannan muƙami ne sosai gaskiya.
Yawwa, so muƙami ne kuma ba kowa zai gwada ba.
To
Ba in ka gwada ma baka kai ba faɗowa za ka yi.
sosai. Sosan gaske za a ga mutum.
So abin da nake so in ce wannan zai iya ba Imam Sadiq. Imam Sadiq ya faɗa la hadda irin shi yana son ya wadata, ba yana cewa kuma kila wani malami in za a bashi ba ya ɗauki wannan muƙamin ba, la ya kai kenan sai ya kai, bai kai ba ko almuhimmu me Imam Sadiq yake so ya karantar a wannan ruwayar, a tura ma ƙasa a hana ka ka je ka nema, ka sani ba uzuri ba ne.
Baya son nashi. To sai shi aiki bai kai ba ya yi haƙuri. To insha Allah akarmaka.
Ni ina fita in je in nema.
Na'am, muna godiya sosai akarmakallah.
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai ɗora bahasi daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makala, kuna ƙara mana haske akan wannan ruwaya sai muka je hutu.
Yawa, to abinda nake so in ce, babban saƙon da Imam Sadiq yake so ya isar a nan shine cewa a tila ma ƙasa an hana ka kaje ka nema ba uzuri ba ne.
Bismillah. Sosai.
Saboda haka duk wani abu da za ka ƙarshen mukami da za a ce musulmi yana da shi, a ce yana da matsayi a gurin Allah, yana da kusanci da manzon Allah.
Sosai. A kolin kolin matsayi kenan.
Ƙolin ƙolin da sunan addini ne, ƙarshe a ce wannan bawan Allah ne yana da matsayi.
Kuma yana da nasaba da manzan Allah.
Imam Sadiq alaihi salam yana daga ƙuduwi ne a azam kuma. Ƙolin ƙarewa. Al-insanul kamilu ne.
Sosai.
Mutum ne da ya cika goma. Jinin da yake gudana a jikin shi jinin manzan Allah ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Jinin manzan Allah yake gudana a kan shi. Sannan jinin Imam Hassan yake gudana a jikin shi, kuma jinin Imam Husaini na gudana a kan shi.
Wato shine wanda ya haɗe Hasanai ne.
Shi Husaini ne kuma Hassani ne. Ba wai kawai ba Husaini ba ne, la, ba Hassan ne. Jinin manzan Allah na gudana a kan shi, jinin Imam Husaini, jinin Imam Husaini, Imam Hassan na gudana a cikin shi.
Sosai.
Baban shi ba Husaini ne, mahaifiyar shi ba Hassani ya ce.
Na Hassana ce.
Amma haka ya fito cikin zafin rana yana nema.
Ga kolin da daraja.
Aka zo aka haɗu da shi aka ce mai kai insanul kamil ne, kana da matsayi a gurin Allah.
Ce ya sani.
Kai jinin manzan Allah yake gudana, na manzan Allah, na Imam Hassan da na Imam Husaini duka duniya a cikinka. Yake cewa ka san me yasa na fito? Saboda in wadata daga irinka.
Allah.
Ba na buƙatar ma irin ku da za su zo su ce min wai ni insanul kamil ne, qutubul a'azam ne. Kai jinin manzan Allah yake gudana, jinin Imam Hassan ne a jikinka, jinin Imam Husaini. Ya ce la, saboda irin ku in wadata daga gare su na fito.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, wani uzuri za mu bayar na muke fitowa mu nema? Mu insanul kamil ne, qutubul azam ne, jinin manzan Allah yake gudana.
Wane mutum?
In ma yana gudana a jikinka, hula nawa ne tsakaninka da manzan Allah? Shi hula nawa ne tsakanin shi?
Na'am.
Tsakanin shi da Imam Hassan da Imam Husaini, baban shi ne da mahaifiyar shi. Kai hula nawa ne yanzu tsakaninka da manzan Allah? In ma da gaske jinin manzan Allah ne, in ta tabbata.
In ta tabbata.
Wallahi wasu dama ai ba na gaske ba ne. Wallahi wasu ba su da wani dalili, Maulana, na Allah da Annabi.
Sosan gaskiya ba dalili.
Wanda za su ce ɗaya a tara da ɗaya biyu da gaske jinin manzan Allah ne, masu iya ba ce wai babu na ga kawai ne ya ce na ce kuma duk ba na gaske ba ne.
Akwai
La, ni ba haka nake cewa.
la.
Ni ja ne wasu daga cikinsu ba na gaske ba ne ba.
Amma dai a iya tabbatar sosai.
Ko da za a ba su mabuɗan aljanna su tabbatar jinin manzan Allah ne na ɗai a tara da ɗaya irin na Imam Sadiq alaihi salam, ba za su iya ba.
Su tabbatar ba za wane mutum?
Ba su iya ba. Wannan yasa Sayyid Shubairi yana faɗa, jikan annabi ne. Da ya tashi wannan shajarar da ake kawo, ya ce shi wallah da yake da ta gidansu ya fara, ya ce da tamu na fara, balantana ka ce min in na ce taka tana da matsala ka ce suka ne.
Sukanka nake yi.
Ya ce la, da ta gidanmu na fara ma dan amma ka zo ka ce shajarar ka ta tuke sun ma za to kana da buƙatar dalilin da ya fi ƙarfin shajara, alhaƙu wal insafu.
Sosai. Sosai, akwai bukatan fiye da
Imam Sadiq yana da buƙatar wasu dalilai ne ya tabbatar cewa shi jinin manzon Allah ne.
ai ko makahu ya shafa ya san haka ne.
Yau kaka, saboda ɗan Imam Baqir ne. Imam Baqir ɗan wane ne? Imam Sajjad.
Imamu Sajjada ne. Imamu Sajjada kuma ɗan Imamu Husaini ne, shi kenan.
Kaga hula nawa ne tsakanin shi da manzon Allah? Kaga biyu ne, Imam Baqir sai Imam Sajjad. Kaga hula biyu ne tsakanin shi da Imam Hassan al-Mujtaba.
Kat kenan.
Hula nawa ne? Kaga shi ma biyu.
To kaga zaka iske
Imam Husaini nawa ne? Shi ma biyu.
sosai.
So kuma daga Imam Baqir duk wanda yake imami ne, kasan ana cewa imamai jinin Imam Husaini ne. Kalla, jinin Imam Husaini ne, jinin Imam Hassan ne.
Sosai, mushtarak ne. Tunda daga Imamu Sajjad
Haɗewa suka yi daga Imam Sajjad ne aka haɗa tsakanin 'ya'yan Imam Husaini da Imam Hassan. Saboda haka duk wani imami ba Hassane ne kuma ba Husaini ne, malam.
Bakir shi kenan ba Husaini ne sosan gaske.
Wani yasa sai da ma'asuma ake ce mata assalamu alaiki ya bintal wane ne? Imam Hassan.
Na'am.
Yar Imam Hassan ce kuma yar Imam Husaini ce.
Sosai.
Ba wani imamin da yake ba Hassan ba ne, la ba Husaini ne ba Hassan ne. Imam daga Imam Sajjad ne gada ta haɗu, aka haɗa aure tsakanin ɗan Imam Husaini da ɗiyar Imam Hassan, aka haifi Imam Baqir alaihi salam.
Gadan ta kai ta haɗe.
Daga nan ba wani imamin da ba Hassan ba Husaini ba. Imam Mahdi ba Husaini ne, wani ne ba Husaini ne.
Ba Hassani ne. Wannan shine mafi yawanci wala'alla rashin bincike ko kuma rashin sani, shi yasa sai ka ga suna karkata ga cewa kawai Husainawa ne kawai.
Wai ai Husainawa ne, lala Husainawa ne, Hassanawa ne.
Na'am. Sosan gaske.
Ba wani imamin mu in ka cire Imam Sajjad shi kaɗai ne zaka ce ba Husaini ba ba Hassani ba. Shi kuma a nan aka yi aure tsakanin Imam Husaini da Imam Hassan.
Amma daga nan so,
Saboda haka duk imamin mu ba Husaini ne ba Hassani ne. Ba wani imamin mu in ka cire Imam Sajjad wanda ba Husaini ba ba Hassani ba, sai waɗanda suke sama. Amma daga Imam Baqir abin da yayi kasa duka Husainawa ne kuma menene Hassanawa ne.
Na'am.
Malam Mustapha, na faɗa Imam Sadiq me yake so ya gaya ma musamman ma ma'abuta addini kamar yadda ka faɗa malamai, tunda mafi yawa su ne za a zo a ɗora ma, za a yi ma ƙasa a ce bai kamata ba ila akirar ƙa'ima a haramta musu abin da Allah ya halatta musu, a sauke musu abin da Allah ya wajabta musu.
Na'am sosai. Su za a yi ma wannan za ka ga wala malam.
Kuma al'azafi shadid su zauna. Kuma
Wanda in ma ka fara kasuwa za ka ga ana ganin kai abun zargi ne. Yaushe kana malami kuma kana biɗar kuɗi.
wala Allah za a ce bai da zuhudu maulana.
Ai wallahi malam.
Wannan neman halal ne zuhudu? Me alaƙa shi da zuhudu ne?
Menene zuhudun ma? Tunda wani fahimta suka ma zuhudu daban wanda
La baibai fahimta suka yi mai, musamman ma mu a guraren mu abubuwa da yawa a baibai ake kallon su na addini, alhaq wal insaf, a baibai ake kallon su.
ai sosan gaske. Gaskiya.
Daga Imam Ali alaihi salam yana cewa ma ghadawatu ahadikum fi sabilillahi bi a'zama min ghadawatihi yatlubu liwuldihi wa iyalihi ma yuslihuhum.
Sallallahu. Na'am.
Imam Ali ya ce wayuwar gari da sammako da fitan ɗayanku gurin neman halaliyar shi, ba wani abu a tafarkin Allah da ya kai mutum ya fita ya nema ma 'ya'yan shi da iyalin shi abin da zai gyara musu rayuwarsu.
Na'am.
Duk wani abu da za ka sani a duniyan nan ƙasan wannan yake.
Na'am.
Duk abin da za ka ce fi sabilillahi ne, yi dan Allah ne, yi a tafarkin Allah ne. Imam Ali alaihi salam ya ce duk cikar su ba wanda ya kai nema ma iyali.
Neman halal. Na'am.
Me kake yi? Addu'a, ibada, karatu, karantarwa. Atullah Makarim yana cewa da gaske akwai gurin da za a iya cewa ɗalibi ya tsaya yi karatu kar ya je nema, amma yana da buƙatar aunawa ne.
Na'am. Sosai.
Karatun nan kuma ba iya na addini ba. Akwai lokacin da zai iya yiwa maslaha na hukunta ya zauna ya karanta likitanci, wani lokaci tattalin arziki.
Na'am.
Wannan duk ba sa karo da wannan. Wannan ba ya ɗauke wannan ba ne kamar yadda muka faɗa, ahammu da muhimmu ne suka haɗu.
Sosai.
So sai a ɗauki ahammu a aje muhimmu. Amma ahammu ɗin fursa na samu da zai iya nema, yana da buƙatar ya dawo menene akan hanya. Imam Ali yake cewa ba wani abu da ya kai wannan.
Na'am.
Wannan an yi karo, wannan kaga ƙa'ida ahammu da muhimmu a muhallinta.
Sosai.
Amma wannan muna magana ba karo. Zai iya yiwa ya yi karatun ya nema. Karatun nan ko na addini ne ko na boko ne, ba wani abu da ya kai neman halalin.
Na'am.
Wannan karatun bai kai neman halaliyar ba. Karatun kuma yanzu musamman mu a wannan zamanin karatun ya zai yi tasiri ne in kana da malam.
Sosan gaske.
Wa illa ba mutum baya da ko ka ce ya zauna ya karatu ko ya karanta ma ba zai gane ba, wallahi ba zai gane ba.
Bai ganewa sosan gaske.
Ka ce mai ya tafi makaranta bai cikin shi bai ɗauka ba, ko an yi karatu ba zai shiga ba malam, ba zai shiga ba.
Bai shiga.
Imam Ali alaihi salam yake cewa ash-shakhisu fi talabir rizqil halal kal mujahidi fi sabilillah.
Na'am.
Akwai wani abu da ya kai jihadi a tafarkin Allah? Ɗaya daga cikin manya-manyan mukamai akwai shahada.
Akwai shahada sosai.
Imam Ali yake cewa mai neman halal ɗaya yake da wannan mai fafatuka ɗin a tafarkin Allah. Wannan yasa sai sosai mana jihadi yake, kuma in ya bar duniya zai samu mukami, wancan shahada, wannan shi ma shahada.
Jihadi yake yi shi ma wannan jihadi yake yi. In wannan ya bar duniya akan aiki ne, wannan ma in shi ma ya bari.
Wannan yasa a Sayyid al-Qa'id yana faɗa shahidai ba suna da yawa ba.
Na'am.
Hatta shahidi masu rai akwai su a ƙa'ida shahidai ne sun mutu saboda sun riga sun sayar da ransu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci ne kawai bai Allah ya karɓa ba.
Na'am.
Su ma shahidai ne.
Cinikin ya faɗa.
Kuma wani lokaci za ka ga ma'abuta addini ne, wani lokaci za ka ga musamman ma masu kama musu a gurin samar da makamashin su da sauransu, wasu su duk za ka ga rayuwarsu haramun ne su fito wa jamalan su yi rayuwa irin ta mutane.
Dole su ɓoye su.
Dole su ɓoye waɗannan duka sun ba Allah rayuwarsu ne, suka yarda su yi irin wannan rayuwa ɗin.
Sosai. Sosan gaske. Lalle kai mujarradin yarda da irin wannan rayuwan ta ɓoye ba ka ganin mutane ba ka ya sallama sosan gaske.
So akwai ayyukan da duk wanda ya ɗauke shi ka san ya riga ya yarda ya sayar da ran shi, ko da ko yanzu Allah bai ɗauka ba.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa mai wannan fafutukar da yake da masu sayar da ransu a tafarkin Allah.
Mhm.
Imam Ali alaihi salam, Ali ibn Abdul Aziz daga Imam Sadiq alaihi salam. Imam Sadiq yake cewa inni la uhibbu an ara ar-rajula mutaharrifan fi talabir rizqi.
Mhm.
Inna Rasulullahi qala Allahumma barik li ummati fi bukuriha.
Allahumma salli ala.
In kana so ka burge Imam Sadiq, ga sata amsa. Ɗaya daga cikin waɗanda suke burge Imam Sadiq yake cewa in ga mutumin da yake sammako yake naci a gurin neman halal ɗin shi.
Mhm. Wajen neman halal. Mhm.
Ce wannan mutumin yana burge ni. Wai haka za a zo a ce in ka riƙe ahlul baiti yana nuna kai haƙurin talauci.
Duk daga maganganun a'imma alaihimus salam nan.
Ka zauna kake burge Imam Sadiq. Imam Sadiq ya ce mutumin da zai zauna ya ta jan carbi yake burge ni.
La.
Sha mai burge ni mai sammako gurin neman halal, mai dage ba a gurin neman halal. Ya ce haƙiƙa manzon Allah ya ce Allah ka yi albarka ga al'ummata masu sammako gurin nema.
Na'am.
So ka sani kana tare da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma kada'an an karɓi addu'ar shi.
Sosai.
In ka yi sammako baka samu ba, ka tabbata ka kuskure ne, ko dai baka bi hanyar daidai ba ko baka lissafa daidai ba.
Sosai.
Amma ma damar ka bi hanya daidai ka lissafa daidai, sai ka samu kuma samu mai albarka, saboda akwai addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Imam Sadiq alaihi salam ba kawai yana burgewa ba, wasiya yake yi.
Na'am.
Ya haɗu da mutane yakan gaya musu, a can mun faɗi sallama shi, ya ce duk wanda aka haɗu da shi mabiyin shi a gaya mai ya je zuwa neman kuɗi.
Sosai.
Ba kawai ya bari a gaya mai ba, shi ma in ya haɗu da mabiyan gaya musu yake ku tafi zuwa neman kuɗi.
Isar sosai. Sosai.
Amr ibn Yusuf al-Asdi yake cewa qala li Abu Abdullah Ja'far ibn Muhammad alaihi assalam. Imam Sadiq yana ce min la tada'a talabar rizqi min hillihi.
Na'am.
Imam Sadiq kaga shi ya je ya nema.
Mhm.
Yayi wasiya da aka haɗu da mabiyin shi ya nema.
Na'am.
Shi da kanshi ya haɗu da mabiyin yana gaya musu su nema. Yake cewa Imam Sadiq ya gaya min, yake cewa la tada'a talabar rizqi min hillihi.
Na'am.
Kar ka daina neman halaliyarka.
Na'am.
Me yasa dan manzon Allah ya ce fa innahu a'wanu laka ala dinika?
Na'am.
Shine wanda zai fi taimakon ka a gurin yin addini. Ba wani da zai taimaka ma a gurin ka yi addini daidai irin neman halali.
Sosai.
Duk wanda zai kama ma a gurin yin neman addini daidai to bai kai neman halaliya ba.
Tabbas.
Me yasa zaka bar abin da in kana so kai addinin daidai shi zai taimaka ma? Imam Sadiq yake cewa fa innahu a'wanu laka ala dinika wa aqil rahalataka wa tawakkal.
Na'am. Mm.
Ɗaure dabar ka sannan ka yi tawakkali. Maulana ba ka sake ta ba kuma ka ce ka yi tawakkali ba, ka yi abin da yake hankali yana karɓa mana.
Na'am. Yi mata da baibiya sannan.
Yaushe za ka yi addinin Allah da annabi kana fama da talauci? Dan Allah dan annabi. Ba mustahili ba ne, amma ba yi da sauƙi.
Ba kowa yake iya yi ba.
Ba kowa yake iyawa ba.
Sosai.
Wannan kana cutar kanka ne, kana fama da talauci ka ce muna wai za ka yi addini tsakani da Allah yanda Allah yake son shi, wallahi ba yi da sauƙi.
Sosai.
Kuma wannan yasa za ka ga ana ta wa'azi ka a ci haramun. Wallahi maulana lokacin da yunwa ta daki mutum ya mamanta da wa'azin akramaka Allahu kar a ci haram.
Sai sanda cikin shi ya fara ɗoka ne
Sannan zai fara tunawa a shi wallahi an ce kar a ci haramiya. Me ya janyo shi?
sosan gaske.
Talauci. Me yasa ya faɗa talauci? Bai je ya nema ba. Da ya nema ya bi hanyar da ake nema ya yi lissafi daidai kaɗan da ya samu.
Na'am.
Wannan yasa zaka ga a guraren mu wasu fatawoyin na malamai kwaskwari ba ake musu, ana cewa ba zai yi a aiki da su ba sai a jamhuriyar musulunci.
Sosai an gyara.
Ba jamhuriyar musulunci ba ne, ko a gurin mu akwai masu aiki da shi, amma su wane ne masu neman?
Kuma ma ya dace a yi sosan gaske.
Amma yanzu ka zo ka ce wallahi sai a jamhuriyar musulunci, wallahi a gurin Imam Sadiq alaihi salam ba uzuri ba ne.
Ba hujja ba ne sosai.
Lokacin da Imam Sadiq din yake gaya ma mabiyan shi wannan gwamnatin musulunci hannunsu take, lallallah.
Kalla. Kuma ya rayu sosan gaske.
Lokacin Banal Abbas ne malam, da jikunkunan ahlul baitin ake haɗa a wasu gurare ana gini. Ce musu yayi a aje dokokin addini, cewa la su je su nemi halal, saboda in kana so ka yi addini daidai kana da buƙatar ka tsallake boda malam ta talauci.
Sun ba da wahala sosai. Sosan gaske.
Ma damar baka tsallake ta ba ka zo ka ce wai kai ma'abuci addini ne, wallahi baya da sauƙi. Ban ce ba zai yi ba, amma baya da sauƙi.
Yana da wahala sosai.
Musamman ka tara iyali, yaushe ka zama ma'abuci addinin da baya sauke wajibin shi kan iyalan shi? Zai yi ka sauke shi a talauci
Kalla.
har ka zo ka shiga gaba a saki mata a gabanka?
Ka zo a matsayinka na adali.
Yaushe ka zama adili ne?
Sosan gaske.
Wallahi yaushe ka zama adili ne?
Akwai aiki sosai fa.
Wallahi a kalli fiƙihun nan da kyau. Wallahi duniya ce na ce ba adilai ba ne. Ni ba ina cewa wanda ya yi, kada kuma wani ya yi iya abin da zai yi takalifin shi ya sauka ka je judi ya ce ba adili ba ne. Ni ba haka nake cewa ba.
Amma dai gaskiya adalai 'yan kaɗan ne.
‘Yan kaɗan ne mana Malam Mustapha, ‘yan kaɗan ne mana.
'Yan kaɗan ne sosai.
Sai an zo za a ba da sallah yana gaggawa, ba wanda zai ba da sallah sai shi.
Wala Allah ma shi yasa.
Kuma a haka menene iyalin shi kwana suke yi da yunwa. Wallahi wani adili kake yasa zaka zo kai da ka kasa ƴaƴan mata nawa yake da shi ne? Yan mace mata shi ɗaya, ƴaƴan shi guda biyar, ya kasa warware su. A gurin Allah ma bai da jawabi. Kuma yanzu ya zo ya ja al'ummar musulmi ya ce ku biyo ni baya in ja ku zuwa Allah.
Ku biyo ni in kai ku wajen Allah. Eh, sosai.
In ba mahaukaci ba zai bi shi ne? Ƴaƴan shi ba guda biyar ya kasa kai su gurin Allah daidai. In Allah ya tambaye shi ba zai iya amsa ma Allah ba. Kuma ni yanzu zan baka kai ragama ta ka ja ni ka kai ni ina zaka kai ni malam?
Ka akara makalla kun san ko ina ba a zuwa.
Ina zai je? Ba inda zai je malam. Wannan sallar tana nan cikin masallaci ba inda ta tafi. A ga wanda an je lahira Allah subhanahu wataala ya mije sai Allah ne ya ce judi ka ce ka aji fukara ula. Ni Allah ba haka nake cewa ba malam. Ba haka ne ka musamman da yake ka san in musamman ɗalibai a makarantar mu suna da wayo.
Sosai.
Shi yasa ba wanda zai zo ba da sallah wai baka ji ya ce astaghfirullah ba.
Eh, sai ya yi ƙoƙari sosai.
Yawa me yasa yake istighfari? Saboda yanzu ya ja ku tsakanin shi da Allah ya tuba duk laifukan shi da ya baya.
Eh, ya samu gafarar zunuban shi.
Saboda haka wannan in an je lahira zai ce wallahi Allah na tuba kuma ka sani taubatan nasuha ne kuma na yi niyya ba zan koma ba.
Eh, ko da daidai wannan lokacin ne sosan gaske.
Ko da wannan lahazan ne mana, saboda ya zama biya ile bayan Allah sun yi sallah a daidai. Kuma ku lura a makarantar mu duk wanda zai ba da sallah in dai rawanin shi na Allah da Annabi ne, ba wai ba rawanin shi ba na Allah da Annabi ba ne, kawai ɗanawa yake yana zuwa sai ya ce astaghfirullah.
Sosai. Sai ya yi wannan sai ya sai
Saboda wa illa wallahi shi yasa Allah ma tabata baki baya ba da sallah, ya ce shi bai shirya Allah ya mai hisabi kan sallar mutane ba.
bawan Allah ya hutar da kai ne.
Saboda haka Allah ba zai ja kowa sallah ba.
Mana.
Saboda hakan an zo an taro za a ce a karama kallah ba da sallah, ya ce ba matsala, in kai mai ba da sallah bismillah. Aka dage shi zai bayar ƙyale sai ya shige cikin gida ya kabbar sallah shi. Ya ce ni ban shirya Allah ya min hisabi kan sallar ku ba.
Eh, hisabin kanshi kawai za a mai.
Allah ya tambaye ni sallah ta ya take ciki, wannan na shirya dama kuma dole in shirya.
Dole ne ko na yi ta ko ban yi ta ba.
Wannan dole ko na yi ko ban yi ba sai na gaya ma Allah.
Sosai.
Amma ta ku wallahi ban shirya Allah ya min tambayoyi ba.
Sosai.
So me nake so in faɗa?
Na'am.
Shine Imam Sadiq alaihi salam yana cewa neman halal shi yafi kowa taimaka ma gurin yayi addini daidai. Kuma wala waƙe wani mu kalla, mu ba ma da buƙatar ma riwaya in safi, mu ka kalli rayuwar mutanen mu, musamman wanda ya san addinin ya zo ya kalli talakawa ya suke. Wani zaka ga tsakanin shi da Allah yana so ya yi addinin nan, amma yanayi ne ya tsinci kanshi. Illa matsalar mu ina take, yarda mu wanzu a cikin yanayin.
Wanda ya kamata mu yi ƙoƙari ne mu tsallake sosai.
Ba uzuri ba ne in safi, ya za a yi in fita
Kuma inda a ce an yi ma abin lisahi daidai ana iya a wuce.
ana fita mana.
Misali kamar ruwayan da kuka karanta mana a zaman da ya gabata, at-tadbiru nisful ma'isha.
Yawa ka gani ya lissafa mana yawa
Kagan a mutum ya zo ya lissafa samu ne kuma da matsalolin da yake fuskanta ya za a yi ya wuce ya
sosai mana. Wannan ka'ida da mun ɗauke maganar Imam Ali tun farko ba za mu faɗa ba, saboda ya ce daidai nauyinka daidai aljihunka.
sosai. Sosai.
Muka zo aka yi ta karanta mana ruwayoyin da masu karanta su ba su gane ba. Imam Ali ya san da waɗannan ruwayoyin a tare iyali, ya sani,
Sosai. Sosai. Wanda kun ga wannan bahasi
ya san da su, amma ya ce la, Ba a ce karka tara ba, amma tarawarka ya rinka tafiya daidai da aljihunka.
Mhm.
Kuma duk wanda yake tafiya daidai da aljihun shi zaka ga menene da karatun yaren shi da abin nan.
Rayuwar shi tana sauƙi.
Amma in ka zo ka ɗauki caji, wallahi an ce za a yi alfahari da su. Kai ma dai ka sani ba waɗannan yuyuyu ɗin ba, yanda Malam Bahaushe yake cewa ɗai kwakwara ya fi wannan taron yuyuyu ɗin.
Mm. Wallahi. Wallahi yahi sosai.
Wallahi wasu yaran ba manzon Allah ba, ko babansu baya so a ce babansu ne.
Sosai.
Ko kuma zai ce manzon Allah ya alfahari da su. Wannan hadisin alfahari ba a ce babu ba, manzon Allah zai yi alfahari, amma kuma da wa zai alfahari?
Akwai shi, amma dai gurguwar fahimta waɗansu suka mai.
Da wanda ya zama cewa bawan Allah ne na gaske.
Mhm. Sosai.
Wanda yasa Imam Ali ya ce tara, amma tara wadda kana kallon aljihunka. In ka tashi kaka kalli alfaharin da manzon Allah zai yi da su, kalli cewa wajibi ne ka yi musu kaza, wajibi ne ka yi kaza, wajibi ne ka yi kaza, duka kusanto da wajiban nan. In ka haɗa kaga za ka iya ɗauka, tara. Kaga ba za ka iya ba, bari. Allah ba zai yi ma hisabi ba me yasa baka tara ba, amma zai yi ma hisabi in ka tara me ya kai da su da ka tara su.
Sosai. Wanda kuma ya kamata duk mutane musu fahimta.
So ba ana cewa kar a tara ba ne, la, a tara, kuma musulunci na goyon baya, amma tarawa ta Allah da Annabi.
Na'am.
Imam Bakir alaihi salam, wani ya zo ya ce ya shiga matsaloli,
Salam. Mhm.
ya yi ta addu'a, musiba ta yi yawa, ya yi ta addu'a, matsala ba ta warware ba. Ya zo yana cewa ɗan manzan Allah, akwai matsala, na yi ta addu'a, ya za a yi in fita? Imam Sadiq ya ce bari in gaya ma hanyoyin da za ka fita.
Na'am.
Wa alaika bisidqi, zama mai gaskiya,
Na'am.
kai iya ƙoƙarin ka kar ka zama maƙaryaci. Wa talabil halali, je ka nemi halal.
Na'am.
Wasilatin rahimi, ka sadar da zumunta. Wanda ya munana ma ka kyautata mishi.
Na'am.
Gwada ka gani, kana fama da matsala, ka ƙi fita, an yi addu'a, an yi menene. Imam Bakir alaihi salam yake cewa inda kana cikin tsananin rayuwa ce, matsala ka ƙi fita, kana ta addu'a, kana Allah ya ƙi karɓa ba, an ce Allah zai karɓa ba, baka bi daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Ya za a yi ka fita? Ya ce zama mai gaskiya, nemi halal ɗin nan, sadar da zumunta, kyautata ma wanda ya munana ma.
Na'am.
Kuma a gwada a gani, da gaske wanda ya shiga matsalar rayuwa ta ciki ta ki canyewa, abin ya zama addu'a. Imam Bakir yake cewa ga formula in baka, barin baka sata amsa.
Mm.
Zama mai gaskiya, nemi halal, sadar da zumunci, wanda ya munana ma kyautata mishi.
Kiyaye gaskiya. Na'am.
Ka yi daidai ka gani in ba za ka fita daga wannan ba.
Na'am.
Amma ka zauna ka ce ka yi ta roƙon Allah, Allah ya ƙi karɓawa ba, Allah ya ce zai karɓa addu'an mumini ba.
Na'am.
Kalla. Ku haska mana wannan hadisi ɗin.
Mhm.
Qala Abu Abdullah alaihi salam: laula ilhahul mu'minina ala Allah fi talabi rizqi lanaqalahum min alhali allati hum fiha ila halin adyaqa minha.
To fa.
Imam Sadiq yake cewa kun san me yasa ma wai duk wannan bala'in da kuke fama da shi a Afirka al'amurra ba su lalace ba fiye da yadda kuke yanzu?
Mhm. Mhm.
Ya ce wallahi saboda muminan da suke zuwa neman halal ne. Da babu su wallahi ku tabbata bala'in da musibar su ya wuce wannan.
Wanda masu naci
Allah zai ɗauke ku daga wannan musibar ya wurga ku wace ta wuce wannan.
ila aswa.
Me yasa kuka ga biye muku ba? Kun ci albarkacin muminan da suke neman halal ne,
Saboda sun tashi da wazifan da.
saboda sun tsayu da wazifarsu.
Mhm, mhm.
Ya gaya muku manzon Allah shine mafificiyar ibada, kuka aje kuka yi zaman ku har duniya ta tashi ba za ku fita ba. In kuna so ku fita, kowa ya je ya nemi halal ɗin shi, ku gani in rayuwa ba ta yi kyau ba.
Wallahi akar makalla bainal qausain. Wannan hadisin in kuka kalli Afirka ko za ku ga mu muke sako-sako wajen neman halal ɗinmu. Amma waɗansu gurare za ku ga har waɗanda ba su da addinin da gasken gaske suke neman kuɗi, da gasken gaske suke nema. Amma mu kuma mutanenmu za ka gan
Wallahi ai ka san mu mafi yawa akwai waɗanda alƙabu suke so ne, laƙubba ne.
mhm, kawai laƙubba dai.
Wannan yasa za ka ga kuma mafi yawa duk waɗannan ɗan toron giwan Maulana, ɗan ɓauna da zaki.
Mhm. Eh.
Ni ba na cewa wai bai da ma'ana ba, la, su masu faɗa su suka san ma'anarsu. Amma dai za ka ga waɗannan alƙabu ɗin da sarauta da mu samu mun fi so kawai rana tsaka, rana suka ce dare ɗaya Allah yakan yi bature kaga.
Eh.
So za ka ga akwai Hausa wanda suna da wannan mantikin, kamar yadda kuma akwai waɗanda ba su yi imani da wannan ba.
Sosai.
Me Imam Sadiq yake so ya ce mana? Hanyar warware matsala
Mhm.
ta rayuwa ba fa shine ka zauna ba fa. Me yasa yanzu ka ga halinka ya tsaya a wannan bala'in da kake ciki? Ka ci albarkacin muminan da suke nema ne.
Na'am.
Su ma in suka daina bala'in zai fi yawa. Wannan kuma ko a hisabi na hankali, tsaya bar hankalinka da kanka ya yi aiki.
Mhm.
Kai baka je ka nema ba.
Na'am.
In ma kana ta jawo hadisan a taimaka, ka je ka ƙwanƙwasa ma wani ya baka, yaushe zai baka shi ma in ya nemo?
Sosai. Sai in ya nemo.
In shi ma ya zama irin kafa, in ka je ka ƙwanƙwasa mai zai baka?
Bai nemo. Ba zai ba da ba. Akar makalla.
Imam Sadiq yake cewa wallahi wallahi duk wannan ihun da muke yi yanzu da ba Allah bala'i yayi yawa. Imam Sadiq ya ce wallahi ku sani, wallahi Allah ya ƙyale ku ne saboda muminan da suke nema.
Mm. A cikin ma rahamar Allah ne.
Yau kuka aje gabaki ɗayan ku, wallahi rayuwar nan Allah zai ƙara mata bala'i da musibar da ta wuce wadda kuke ciki.
Insha Allah akar makalla suna ce mana lokacin hutu yayi insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah, masu kallon mu barkanmu da dawowa. Akar makalla yanzu kuma lokaci ne na masu kallo. Insha Allah kafin mu samu kira ko saƙo, ban san ba ko za ku ɗora mana da wani abu insha Allah.
To Malam Mustapha,
Na'am.
mun karanta ruwaya Imam Sadiq alaihi salam yana cewa
Alaihi salam. Na'am.
duk halin da muminai suka tsinci kansu na kunci da na rashi da rayuwa ta yi kunci, yake cewa duka wannan halin suna cin albarkacin muminai masu nema ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Wa illa ba don waɗannan muminan masu nema ba, da rayuwar sai ta fi haka muni.
Na'am. Ya Allah.
La naqalahum min alhali allati hum fiha ila halin adyaqa minha.
Mm.
Allah kada'an zai cira su daga wannan musiba ɗin zuwa wata musibar da tafi wannan.
Na'am.
Ƙa'idar duniya kuma haka Allah ya gina ta.
Mhm.
La tabdila.
Da kalimatillah.
Wannan sunnar Allah ce ba ta karɓar canji. Duniyan nan haka Allah ya tsara ta.
Na'am.
Duk lokacin da kaga ana cikin kuncin rayuwa an fita, to albarkacin masu nema aka ci.
Sai an sosai.
Wa illa da kowa zai taru ya zauna, za a samu
Da matsalan ƙaruwa za ta yi.
masu neman suka rinka ragewa, masu zaman banza suka karu. Dole musiba menene ta karu.
Sosan gaske.
Da kowane irin dalili ko yasa suka karu, da kowane irin dalili. Wanda yasa a gurarenmu karuwa suke yi masu zaman banza ko raguwa suke yi?
Wani ƙaruwa suke wani lokaci kuma har da gwamnati tana da ita nata gudunmuwa da take ba da a wannan sosai.
Tana da rawa sosai mana, sosai mana, sosai mana. Amma kuma ba uzuri ba ne, saboda ma damar ana so a samu canji ɗin, to dole masu neman su ƙara yawa.
Ba uzuri ba ne sosai.
Idan zai iya yiwuwa a haka a yanayin su ƙara yawa, nuran ala nur. Ba zai iya yiwuwa su canza yanayin saboda su saman makansu damar da za su nema yadda ya kyauta da dacewa.
Wanda akan makalla kuna ta maganan nema, za ku iske mafi yawanci matasanmu su sun ɗauki nema shine ko kana ofis ko kana da waɗansu kuɗi da kake juyawa. Amma za ku ga Allah ta'ala mu ya mana baiwan ƙasan da ana iya a yi noma, ga kuma baiwan ruwa da Allah ya mana ko na sama ko wanda za ka tonawa.
Sosai mana, sosai mana, sosai mana, sosai mana,
Abun takaici sai ka iske kuma zamna gari banza sun yi yawa.
sosai. Nema ɗin ina nufin duk wata madogara, duk wani abin yi yawa ba.
Eh, wadda mutum zai iya samu.
Balma a musulunci aikin ofis ba fa shi ake so ba fa.
Na'am. Na'am.
Insafi ba shi ake so ba. Na faɗa nan gaba za mu karanta ruwaya.
Na'am.
Annabi Dawud alaihi salam
Mhm.
yana Hidimtawa annabi ne, kuma daidai gwargwado tun da yana hidimtawa dole ya zama kamar ma'aikaci ne na gwamnati, da dole a baitul mal, a kuɗin aljihun gwamnati ya ɗauki ladar aikin shi.
Na'am. Ya zamanto wani sosai.
Wata rana Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mishi mala'ika Jibril alaihi salam, yake ce mai da abin da kake yana burge ni, kuma ya yi, illa abu ɗaya ne a rayuwarka bai yi min ba.
Na'am. Na'am. Allah.
Annabi Dawud alaihi salam ya ce Allah menene? Ya ce aikin gwamnati ka karɓi albashi.
Na'am.
Kwana 40 ya yana neman Allah afuwa da gafara. Sannan ya tashi Allah bayan ya gama neman afuwa Allah ya hore mishi lankwasa ƙarfi.
Ƙarshe.
Daga lokacin ya rinka aikin gwamnati kyauta yana ci daga ƙarfi. Sannan Allah ya ce yanzu ka yi min.
Sosai. Saboda yana ci da gumin shi.
Yawwa. To ba wai wala Allah wani ya ce kana nufin masu aikin gwamnati, la, wannan muƙami ne na Annabi Dawud, amma me Allah yake yawa matsayin da yake, amma me Allah yake so ya ce.
Sosai, a shi a matsayin da yake a kai ne. Sosai.
Kar mu muhimmantar da wannan.
Ya zamanto ka haɗa da wani abu.
Yawa, nemi wani aiki kai. Mun faɗa wannan yasa da Imam Ali ya zo ya samar da hanyoyi noma, ya za a yi mutane su mallaki gida, ya za a yi aje a yi kasuwanci, duk ya rage ma'aikatan nan malam.
Na'am.
Saboda ba wani dalilin da za ku zo aikin da mutum ɗaya zai yi a zo a ɗauki mutum 10 a ce aikin su ne. Kawai duk ya sallame tara ya ban mutum ɗaya. Me za ku yi? Wallahi ko ka je ka yi noma ko ka je zuwa kasuwa neman kuɗi.
Na'am.
Ban da ƙasa Imam zai zo ya ce zo ga ƙasa a baka je ka noma.
Na'am. Dama wannan ƙasa ta daula ta zo gashi.
Ta daula ce, kuma a ƙa'idar Imam Ali ya faɗa ƙasa ta ku ce,
Na'am.
ƙasa ta mutane ce. Saboda haka gwamnati ba ƙasar gwamnati ba ce, gwamnati ba sai da ƙasa take yi ba.
Na'am.
La, ita aikin ta masu haɗama ta hana su su yi haɗama. Amma lokacin da kake so ka gida a gwamnatin Imam Ali, kuma a ƙa'idar musulunci shine wannan. Kuma in aka bi ta zaka ga wani bai da gida bai taso ba, Malam Mustapha.
Sosai. Wani ya zama to
Bai da ƙasar noma bai taso ba. Duk wannan ƙasar da muke da ita ga ta nan masha Allah barakallah.
ga hili fallau.
Wallahi ce na gwamnati ne maulana. La, ƙa'ida na al'umma ne. Su wane ne gwamnatin? An ce su wane ne gwamnati, ce ake ku.
Al'umma ne. Ita dai gwamnati tana kaman ishirafi ne, tana kallo wa zai yi
Ishirafi take yi ka tunda in aka ce na wani zai iya zuwa da kila katotuwar abin nan ya mallake gurare shi kaɗai ya kwashe gurin mutum 10.
ya danne.
Wannan gwamnati za ta ce la Allah ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan yasa har yanzu malaman suna faɗa ana so a inganta tattalin arzikin ƙasashen da ake cewa fakirai ne da matsaloli, wallahi su bi hanyar Imam Ali su gani in bai inganta ba. Amma wasu abubuwan an zo an ce na gwamnati ne. Tunda aka ce na gwamnati ne an zo an zaɓi shaidanu sun je sun haye, wanda suka ga dama su arzata shi, wanda suka ga dama su abin nan, wanda suka ga dama su bashi, wanda suka ga dama su hana shi. Kana cikin yi za a ce ka yi gini gaira kanunin maulana, wai ba bisa ka'ida ka gina ba.
Ba bisa ƙa'ida ba.
Wace ka'ida za a gina alhali ardi ɗin ta Allah ce maulana?
Nan wannan unguwa ba wannan. Sosai, wannan unguwa ba wannan gini ake so ba, sai ka rushe shi ko kuma in baka iya yi ne ka hita.
Yawa zai ka rugaza waye sai dama. La, Imam Ali da ya zo duk cewa wannan la ba wani dalili. Alqur'ani ya faɗa ƙasa ta mutane ce, gwamnati ma an yi magana ce ake mutane ne. Na wata wani gidan TV da yake shiri ɗin antum fawqa sulta, ku saman mulki masu mulkin kuke, ku ne su maulana. In masu jarida suka kasa, gidajen TV suka kasa, yan majalisa suka kasa warware matsala, ƙarshe suwa suke warware matsala? Mutanen ne mana.
Mutanen gari.
Yau suka ce ya sauka dole ya sauka, kowane ne kuma. So shi ka'ida ta asasi Malam Mustapha, in aka ce nema yana nufin nema da duk cikar ma'anar shi.
Na'am.
So shi magana aikin ofis alhaƙu wal insafu, duk mutumin da ya karanta ruwayoyi, kuma ba iya ruwayoyi ba a guraren mu, shi yasa zaka ga masu yi din in dai ba halaliyar shi zai kiyaye, zaka ga yana ta tunani yanzu in yayi ritaya ya zai yi.
Na'am. Sosai.
Wanda na faɗa istiqra'i ne a unguwarmu.
Na'am.
Kaga istiqra'i ne, wani zaka ga yayi ritaya, an sake nemo mishi yayi ritaya, an sake nemo mishi yayi ritaya.
Na'am.
Ƙarshe dai dole a kai gurin da ya gaji ba zai iya ba Malam Mustapha.
Na'am.
Ƴaƴan shi fa in su ma aka ɗora su a boko, in an yi sa'a kowa ya samu, wannan yana nuna su ma nan gaba haka za su yi.
Su ma ka gan su ma za su yi fama da tunanin ritaya.
Amma ɗan kasuwa fa da ya nema ya ɗora ƴan shi akan kasuwanci,
Na'am.
yana tafiya suna bokon kuma za su zo kuma su haɗa da kasuwancinsu.
Na'am.
Kuma la aƙalla a lissafi na hankali, ko a yanzu a gurinmu, mai aikin da ya haɗa da kasuwanci za ka haɗa shi da wanda bai haɗa ba.
Tabbas zaka ga rayuwar wancan tafi aminci.
Yauwa, ba wai ana cewa kar a yi karatun boko ba, la.
A yi ɗin.
A yi mana.
Sosai, yana da muhimmanci.
Yana da mahimmanci.
Sosai.
A kasuwanci ma yana da rawar shi da yake takawa. Yana da rawar da yake takawa, tunda za ka ga wanda ya karatun kuma yake kasuwanci, ba za ka haɗa shi da wanda bai yi ba mai kasuwancin zalla ba.
Sosai.
Shi musulunci yana so a haɗa ne, amma ba kuma ka yi lashe takobi ba ka ce kai dole sai ka je ka zauna AC na dukan ka sannan ka samu kuɗi ba.
Na'am.
Kalla. Musamman ma mu gurin mu wasu ma'aikatan za ka ga wani ko aikin baya zuwa malam, ko da ko da gaske za a ce daidai da doka ba daidai ba ne, amma za ka ga ko aikin baya zuwa.
Na'am. Eh, wasu gurare, wa'insu gurare hakan yana faruwa.
Ya yi kama da aikin alfarma ma.
Zaka ga sai ka ga
Mu guraren mu muna da su, Malam Mustapha. Guraren mu ga su nan, masha Allah barakallah. Guraren da ake bin doka ne dai ba zai yi ba, baka siɗi baka saɗaɗa a ce an ɗauke ka aiki.
ya da gaske mu wajen mu nau, amma da yake suna ɗan kulawa zaka ga suna bibiya, akwai masu bibiya gaskiya.
Yawwa, to ka gani, amma mu a namu ai ba sa ko suna kulawa dai a doka an rubuta, amma ba a aiki da ita, Malam Mustapha.
Eh, suna bibiya gaskiya.
Yawwa, ka gani.
Kaga irin wannan shi to yanzu ba wai ma zancen halal yake ci ba, abin da yake ci ya zo ya yi bayani.
La wallahi maulana, kuma wala Allah ma al'asafi shadidi in mabiyi makarantar mu ne zaka ga yana faɗa da azzalumai.
To gashi kuma shi an rubuta shi, an rubuta shi ma'aikaci ne na gwamnati.
Shi kuma azzalumin ne malam, shi ma azzalumin ne mana. Har duniya ta tashi ba wani azzalumin da zai yi magani. Kai kana zalunci kuma ka ce zaka kawar da azzalumi.
Tunda yanzu albashin da ake baka da sunan zaka yi wani aiki ne.
Yanda lahira za a yi mai hisabi yawa 'yan ƙasa bayani, kai ma haka za ka zo ka yi bayani mana. Da gaske na shi abu naka, amma kai ma za ka mai 'yan ƙasa bayani saboda ka ci kuɗin su ba ka yi aiki ba. Shi ma wanda ya da gaske wancan ya kwasa mai yawa, bayanin shi ya fi yawa, amma naka ko ɗan kaɗan ne, kai ma sai ka gaya ma.
Bal
Yanda kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi ya yi mai bayani, kai ma haka malam. Me yasa za ka je ka karɓi kuɗin da baka yi aiki ba?
bal ma nashi shi kasantuwar mabiyin makaranta Ahlul Baiti ne, nan ƙura ma za ta tashi.
Wallahi Malam Mustapha, wallahi shi hisabin shi zai iya zama asiri Malam Mustapha, yanda ka faɗa ne.
Wallahi sosan gaske.
So shi ba halli ba ne ka ce ai an zalunce mu, kuma dan an zalunce ka kai ma sai ka zalunci wani.
Na'am.
Wannan ma hankali ne.
Wanda ka gan mu ya
Dan an zalunce ka kai ma sai ka zalunci wani.
aslan
Wannan mantiki ne, lissafi ne na hankali.
ba na hankali ba. Wanda kuma shi yasa matsalolin wajenmu ba su ƙarewa, ba sa ƙarewa, kullum sabuwa take.
Ai ba za su warware ba mana. To kai tunda an yi ma sai an yi ma sai ka rama. Kuma ma wani lokaci shi wanda ya mai ba shi yake ramawa a kan shi ba fa.
Zai nemi
Na ƙasan shi yake ramawa da shi. Da ma kila wanda ya zalunce shi ne za a ce kila in an je lahira ya bashi, Malam Mustapha.
eh a yi abin nan.
Amma ai shi wanda yake zalunta ba wanda ya zalunce shi din ba ne, wanda ya zalunce shi daban, shi wanda yake zaluntar daban.
Subhanallah.
Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu duba.
Na'am.
Wannan Imam Sadiq yana so ya ce mana ko a gida ku duba ku gani.
Mhm.
In ana cikin ƙunci, wallahi in ka ga yanda ake cikin ƙuncin nan, to albarkan masu nema ake ci a cikin gidan fa.
Sosan gaske.
Kuna so ku fita, ya za a yi ku yawaita masu neman mana.
Na'am.
Ku yawaita hanyoyin neman.
Mhm.
Komai matsalolin da ake ciki ba za a rasa hanya ba. Ku nemo wannan hanya ɗin.
Mhm.
Idan ana nema kuma ake ciki, a sake dubawa. Zai yi ba a lissafa daidai ba.
Sosai.
Akwai buƙata a yi lissafi. In kuma an lissafa daidai kuma ake cikin matsala, to zai yi kun yi ma abin da kuke samu yawa ne.
Na'am.
Kun yi yawa. So a bisa ɗabi'a ko da lissafin ku a nema daidai ne kuma ana samu, amma a haka ake cikin matsaloli, wannan yana nuna akwai janibobin da ba ku lissafa daidai ba.
Akwai inda aka yi kuskure wajen lissafi sosai.
Akwai inda aka yi kuskuren lissafi.
Mm.
So a tsaya a gane cuta ɗin, ba kuma a ce wai ba za a lissafa. La, tsaya lissafa.
Mhm.
In an lissafa aka gano ina aka yi matsala, yanzu ya za a yi a warware ta.
Mhm.
Wannan kowa yana faɗa, sanin cuta menene? In mutum ya gano cutar shi ya samu menene?
Ya samu rabin magani sosai.
Rabin magani. Wannan yasa ƙa'ida ce a gurinmu.
Na'am.
Kuma a ɗalibai za ka ga akwai masu amfani da ita a komai.
Mhm.
Zantukan maƙiyanka a kanka kar ka yi wasa da su.
Na'am.
Kalla su da idon basira.
Wani lokaci taimaka ma suke yi sosai.
Taimaka ma suke yi.
Akwai waɗansu.
Saboda shi yanda za ka kalli al'amurra, shi zai kalla ne da idon gyara, da idon in ce baka iya ba, da idon kayi kuskure.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan yasa za ka ga ɗabi'a ƙa'ida a gurinmu shine mai cewa ba daidai kake ba, tsaya ka kalle shi.
Na'am.
Bainaka wa bainallahi. Ba ka ce maƙiyi ba ne, ba ka ce ɗan adawa ba ne. La, wani lokaci gyaran 'yan adawa daidai ne wallahi.
Sosai.
Ba ina cewa wai da iskalin su ba, la, wani lokaci iskalat ɗinsu da gyaran fuskan su akan waɗanda suke wa adawa wallahi gaskiya ce, Malam Mustapha.
Sosai. Balma taimako ne ga shi wanda ake yi.
Kuma a ƙa'ida mu a gurinmu ya kamata ka kalle shi ne tsakaninka da Allah, abin da ya faɗa ya ce eh nan ba daidai kuke ba, ka ce ba daidai ba ne.
Sosai.
Ba wai ka zo ka ce sai ka kare ba daidai ba da ka musuluntar da ba daidai ba, wannan ka cuci kanka.
Ka biɗo mishi. Mhm. Sosai.
Ko da ba za ka zo ka gaya ma duniya ba wannan ba daidai ba ne, a aikace gyara.
A gan shi ka gyara.
Akan shi ka gyara. Amma ba kuma ba daidai ba ka zo kana musuluntar da ba daidai ba, kana tada jijiyoyin wuya akan ba daidai ba.
Mhm, mhm. Wanda kuma ma'al'asafi shadidi yana faruwa da yawa sosai.
Wannan kuskure ne. Muna yin haka mana. Muna yin haka. To me nake so in ce, lokacin da mutum ya duba ya duba shi ya kasa ganowa, ya zuba kunnuwan shi ya ji maƙiyan shi me suke faɗa a kan shi.
Na'am. Na'am.
Zai iya yiwuwa akwai cutar da shi bai gane ba.
Na'am.
Za su taimaka mishi gurin gane cutar shi. In suka zo suka ce gidan shi, zai iya yiwuwa, misali ne zan buga,
Mhm.
suna zaman su su uku,
Na'am.
sai abokanan shi suka yi mishi wa'azi cewa kana zama da mata ɗaya,
Na'am.
kuma tsakanin cefanen mata ɗaya da mata biyu iri ɗaya ne.
Wallahi cewa na aka yi akramakallah.
Sai ya zo ya ƙara aure.
Na'am.
Kuma da gaske ya lissafa, ba wai bai yi lissafi ba, la, ya yi lissafi, amma bai lissafa daidai ba.
Mhm.
Wala Allah wani lokaci ko maƙiya ko masoya, wani lokaci za ka ji suna wala ya yi kuskure. Wannan ya yi kuskuren ya kamata ya tsaya ya saurare su.
Eh.
Maƙiyan shi ne, masoyan shi ne, ko su wane ne, ya kamata ya tsaya. Zai iya yiwuwa a wannan kayi kuskuren ya gane sata amsa.
Da sosai.
Sai ya gano eh to yanzu na yi kuskure. Amma kuskure ba kuma ya zo ya ce tashi ta tafi ba, la. Wallahi a musulunci in ya ce ta tafi zuwa gidansu kuma dole ya yi bayanin me yasa haka, ba li ba la ka yi kuskure, amma kuma ba ta tafi gidanta su ne halli ba. Yanzu da gaske an yi kuskure, amma ya za ka warware?
Amma yanzu ya ɗaukan mishi mataki.
Yawwa, ni me nake so in ce, za su iya taimaka mai gurin gane kuskuren shi.
Sosai.
Masana fanni da sun san wannan rayuwa din, a karance sun karanta ko kuma a aikace sun rayu, ya nemi shawararsu cewa ga yanayi na yanda yake, kuma ni a iya lissafi na na kasa gane ina na yi kuskure.
Mhm. Na'am. Na'am.
A ga za su gaya mai la kuskuren ka a guri kaza ne,
Saboda haka ya kamata kai kaza kai kaza.
ya kamata ka yi kaza. Malaman addini amma na gaske da suka san addinin, saboda wani lokaci wasu kurakuran zai iya yiwa la hisabin shi daidai ne, amma akwai wasu nauyayyaki da Allah ya ɗora mai da yake sako-sako bai sauke ba.
Na'am. Na'am.
A ruwayoyi ya zo irin waɗannan rashin saukewar yana taɓa tattalin arziki,
Sosai.
zai janyo musibu.
Sosai.
Haka kawai zai ga musibu suna ta zuwa. A gan an zo za su zo haka, kana zuwa gurin su za su fara tambaya ka irin humusi kana yi, zakka kana yi da sauransu, sada zumunci da sauransu. Za ka ga suna ta tambaya.
Mhm.
Saboda menene? A ruwayoyi kuma a aikace suna haifar da matsaloli.
Abubuwa ne da suna haifar da sosai.
Kamar yadda kuma kila akwai hidindimu na addini da ya kamata. Yanzu kaga hidimta wa Ahlul Baiti alaihi salam, duk wanda ya je ziyara yana ganin mutane kowa da duk abin da ya mallaka na ƙarfi yana hidimta wa Ahlul Baiti.
Alaihim afdalus salatu. Sosai.
Ka tambaye masu hidimar ka ji, a shekara in kuɗin da suka kashe shekara mai zuwa ana ninka musu ko ba a ninka musu?
Linkawa. Linkin balinki.
Kaga wannan yasa zaka ga kowa dole ya abin nan. Wannan yasa kaga yana ɗaya daga cikin abin da mu ba mu saba da shi ba, Malam Mustapha, hidimtawa Ahlul Baiti
Sosan gaske. Sosai yana yayi ƙaramci sosai.
ya yi karanci mana.
Sosai.
Ba mu saba da bagancen hidimtawa addini ba.
Ba kullan.
Kaga sai dai mu abin da muka saba shine makaranta ta lalace a zo a yi ta wa'azi.
Za ka ga wasu guraren ko da malaman a hannunsu ba kuɗin da za su gyara ba, zuwa za su yi su ta jawo ayoyin infaki ba.
Mhm.
La, mutane za ka ga mai kuɗin zai zo ya ma Allah bakance ne.
Na'am.
Kila wani kasuwanci, wani nema kwangila yake nema a bashi a gwamnatance, an ƙi bashi.
Na'am.
Ce Allah subhanahu wa ta'ala, ga makaranta nan ana karatun addini. An ɗauki shekaru ana ta neman infaki ba ta gyaru ba. Allah, in aka bani kwangila ta miliyoyi kaza zan ja ta makarantar nan.
Sosai.
Malamai ne sun ƙi zaunawa su samu fursa a yi karatu, suna gurin neman halaliyarsu. Kuma in ana so karatu ya ginu a unguwan nan, akwai buƙatar a zaunar da su, a hana su zuwa kasuwa.
Dole sai an ɗauki nauyinsu. Sosai.
Sai ya zo ya ce Allah subhanahu wa ta'ala, jari na ka san miliyan kaza ne, ninka min shi 100, Allah zan ɗauke nauyinsu. Kuma Allah yana ɗinkawa.
Sosai.
Kuma yanzu in ka ɗauke nauyinsu ba ka taimake su ba ne ba fa. La wallahi ba ka taimake su ba. Allah ka yi ma alƙawari, Allah ya baka, kamar Allah ba ni in yi ma aiki ne zai baka ka je ka yi mishi aiki, kuma in ya baka dole ka je ka yi mana.
In tsakaninka sosai. Kai ɗan kwangila ne kawai.
Yawa sosai mana.
Eh, kwangila ta aka baka sai sosai.
Kuma yana da kyau, addini yana son haka. Allah ba ni in yi ma. La mushkila, ko da wannan ne.
Sosai.
Wannan yasa zaka ga ɗaya daga cikin sirrin ci gaban makarantu a makarantar mu ba wani lokaci suna ɗaukar humusi ne mutanen mu. La wallahi wani lokaci ba humusi ba ne ba fa.
Wani mafi yawanci bakance ne mutum yake yi.
La wala bakance ne.
In Allah in kan min kaza zan yi kaza.
Sosai mana, mafi yawa ba humusi ba ne malam.
Sosan gaskiya.
Mafi yawa ba humusi ba ne.
Sosan gaskiya.
Wannan yasa za ka ga wani kawai ya zo ya ce a tattara mai. Saboda haka za ka ji da kanshi ma yake nema da Allah in an gama su matsala kaza a tuntuɓe ni.
Eh, saboda shi ya yi alkawari in aka bashi sosai masu matsala kaza zai warware musu.
Saboda ya yi ma Allah kuma Allah ya bashi. Saboda haka za ka ga shi neman su yake, ba wai su suke zuwa su nemo shi ba, shi yake neman suna ina ya sauke nauyin shi.
Sosai. Yanzu shi ake biya.
Wai la, shi ake biya. Kuma baya jin ya taimake su.
Sosan gaske.
La, Allah ya bashi ne yanzu, Allah ya bashi saboda ya basu.
Mhm.
So me nake so in ce Malam Mustapha, shi a addinin nan akwai hanyoyi da yawa da mutum zai iya bunƙasa tattalin arzikin shi.
Mhm. Mhm.
Suna da yawa Malam Mustapha. Akwai nema a ciki, akwai kiyaye abubuwan dokokin addini a ciki, akwai kuma waɗannan bakancen.
Na'am.
Aure yake so ya kagara. Allah ya nema ba muna cewa bai da hanyar nema ba, la dole ya samu hanyar nema, ka'ida ta asasi yana da.
Dole ya zama yana da aikin sosai.
Allah ɗan neman nan da nake yi, wala auren nan ya ƙi yiwuwa, zo kai ma Allah bakance. Akwai wani yaro yana so ya je makaranta, iyayen shi da kowane dalili ba za su iya kai shi ba. Ce Allah in ka bani kuɗi na ya aure na samu jari mai kyau da zan iya ɗaukar iyalina, daga yau wannan yaro kuɗin makarantar shi suna a kaina.
Na'am.
Ka gani in Allah bai baka ba.
Tabbas yana yi.
So zaka ga mutane gashi nan suna yi. Shi yasa wani lokaci zaka ga wani ya zo ya ce kar a juya abu bakanci ne.
Na'am.
Muƙaddara a garin ku kayi kayi bai samu ba. Imam Sadiq ya ce fita garin mana.
Na'am. To sosai malam, ana ce mana lokaci ya kawo mana, lokaci ya yi.
Aha, to ɗaya daga cikin mutanen da suke burge Allah, Allah yake son su, wanda ya bar garin su ya je wani gari saboda ya nemi halaliya.
Na'am. Allah, Allah, Allah.
So yanzu a garin mu babu, ka buga ba a samu ba, bar garin mana. Waye ce ka zauna?
Gurgusa ka je wani guri.
Imam Sadiq yake cewa daga waɗanda Allah yake so, Allah ya so ka, kasan yana nufin mene?
Biyan buƙata.
Maske ka zama masoyin Allah yana nufin menene?
Kusanci.
Imam Sadiq ya ce daga cikin waɗanda Allah yake so, waɗanda suke barin garin su su je su yi bakunta saboda su samu.
Na'am. To muna godiya sosai akramakallah. Insha Allah zama na gaba sai ya zamanto kun karanta mana ruwaya.
Insha Allah Malam Mustafa.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi, ni Mustapha Garba nake ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.